Da nisa, duk da nauyi da ɗawainiya da suke da ita, kowa ya ajiye nasa ya taho wannan waje don mu taya juna murna da fatan alkhairi. Allah ya musu albarka. Uwar taro, uwar gidan mai girma gwamna, ga ta da jama'arta, mu mun fi ta kallon jama'ar ta. To muna miki addu'a Allah Ubangiji ya albarkace ki da waɗanda suka mara miki baya suka rako ki wannan guri mai albarka. Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Kan daga cikin su ba, amma za mu ɗan canja tsari ne kaɗan. Sannan za mu tsakuro minti 5 daga na Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da ɗan uwansa Sheikh Mansur Ibrahim, wasu Ibrahim Ibrahim Sokoto. Da za mu ɗauki minti 5 5 tun mu ƙara Profesa Mansur Isa Yelwa, ta yadda in malam ya zo minti 10 zai yi, malam ma minti 10 zai yi, insha Allah ta'ala. Dama mun zo da tsari, sai muka kuma ya yi daidai da yadda muka tsara, kamar da ku muka zauna aka yi mitin ɗin. Allah ya muku albarka masu tsari. Mata ne suke tare a nan gurin. Duk miji in ka gan shi mahaukaci mahaukaci, to yana da matsala da matarsa. Amma ka ga mutum nagartacce kullum yana samun nutsuwa, wallahi ku ne. A wannan kabaran ba ta yi ba. Duk gidan da yawwa ce wallahi yau. Abin da zai tabbatar ku shine ku duba annabawan Allah. Annabi Adam da aka halicce shi, sai aka ce kwanciyar hankalinsa a sama masa partner, sai aka aifar masa da Hauwa daga jikinsa. Suka shiga jarrabawa, Ubangiji ya sauko da su daga aljanna. Da yanzu nan muna cikin aljanna. Wannan aka jefa shi a Indiya, wannan aka jefa shi a wata duniya. Kowa yana ɗimoce, babanmu kenan Annabi Adam, kowa yana ɗimoce. Amma shi an ce ya fi ɗimaucewa saboda bai ga matarsa ba, saboda da ita ake samun kwanciyar hankali. Aka yi ta yawo, babu handset, babu email, babu Facebook, babu rediyo da za a yi cikiya ina kike, babu ɗan aika, ba wanda ya san kowa ba a duniya sai su biyu. Wata mace ina wannan magana sai ta ce, "Malam, akwai zakuna da kuraye a lokacin?" Na ce ban sani ba. Amma haka suka yi ta wannan yawon har Allah ya haɗa su a wani wuri da ake ce masa, ina sunan gurin? Arafa. Fata'arafa, sai suka san juna kamar dai da ake ta magana. A nan ya samu kwanciyar hankalinsa. Annabin Allah, ku duba matansa yadda aka faɗa, inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bait. Matansa aka kira su aka ce abin da Allah yake nufi a samu nutsuwa da tsarki da waɗannan matan, matansa aka kira su ahlul bait. Wani annabin Allah aka ce rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait, matarsa ita ɗaya aka ce ahlal bait. Ku ga shi ba kira shi ahlul bait ba. Duk wannan girman ba ku Allah ya bawa fa. Allahu akbar. To Professor Mansur Isa Yelwa shi zan miƙa abun magana. An ɗan yi kuskure an rubuta Dr. Mansur Isa Yelwa, to professor ne, professor ne a law, domin ƙwarewarsa shine Islamic law da comparative law da Quranic science da conflict resolution da Islamic economic and finance. Wannan duk abin da na faɗa shi professor ne a wannan babin. Shi zan miƙa abin magana kafin mu zo sauran iyayenmu, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da yayana kuma babana Professor Mansur Isa Yelwa, shi ma da ɗan gabatar a gurguje. Professor Mansur Ibrahim Sokoto, insha Allah tabaraka ta'ala. Allah ya mana jagoranci. Professor Mansur, kana da minti 35 kuma zan yi ta sama ido. Na.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, mai girma mai ɗakin gwamnan jihar Kebbi, Mai girma kwamishinan ilimi, masu girma mata waɗanda suke cikin harkar gudanarwa da jagoranci al'umma da suke tallafawa ita mai girma mai ɗakin gwamna, manya-manyan malamai da suke gefe na, manya-manyan baƙi da ɗalibai da sauran jama'a maza da mata, ina haɗa mu gaba ɗaya cikin gaisuwa ta addinin Musulunci mai aminci da albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mu da wannan rana da take da muhimmanci gare mu kuma take da muhimmanci ga jihar Kebbi, musamman rana ce da ta dace da lokacin da ake bikin kewayowar cikar shekara guda na nasarori aikace-aikace da gwamnatin jihar Kebbi ta gabatar da kuma nasarorin da aka samu ƙarƙashin wannan gwamnati, wanda duka ya dace da wannan rana da ake bikin tunawa da dimokuraɗiyya da kuma canjin gwamnati. Yana ɗaya daga cikin hikimomi da Allah Maɗaukakin Sarki ya ni'imta ita mai ɗakin mai girma gwamna da ta yi tunanin ta tara yara, ‘ya'yanta mata, a yi musu nasiha da faɗakarwa a kan rayuwa da ƙalubalenta da kuma yadda ake amfana da wannan rayuwa ta hanyar ilimi da kuma ƙoƙari wajen samun ilimin ta hanyar da ta dace, hanyar da za ta amfanar da ita yarinya da iyayenta da iyalanta da dangoginta da al'umma gaba ɗaya. Idan Allah ya ni'imci al'umma suka samu shugabanni da suke kyakkyawan tunani irin wannan akan yadda za su cusa wato fahimta mai kyau ga yara saboda gyaran tarbiyyarsu da kuma cusa musu ra'ayi da manufa akan harkar ilimi, to haƙiƙa alheri ya tattaru a cikin wannan al'umma. Ba a saba ganin irin wannan tarurruka ba sai ga waɗanda Allah ya ni'imta su da fahimtar muhimmancinsa. A haɗa yara da malamai gaba da gaba waɗanda suke ganin su a kafofin sadarwa ko waɗanda labarinsu kaɗai suke ji, su ji suna magana da su kai tsaye. Na tabbatar wannan zai shiga cikin zuciyarsu kuma ya tasiri a cikin rayuwarsu da yardar Allah, har ya zama su ma sun isar da wannan manufa ga 'ya'ya da ɗiya da za su haifa, wanda da yardar Allah zai amfanar da al'ummomi ne a nan gaba, ba su kaɗai da suke raye a yanzu ba. Don haka nake farawa da kalmomin godiya da addu'an alkhairi gare ki, mai ɗakin mai girma gwamnan jihar Kebbi, da waɗanda suke taimaka miki, da waɗanda suka baki shawara akan wannan aiki na alkhairi. Allah ya ƙara tabbatar da alkhairi gare ki, Allah ya tabbatar da alkhairi ga jagoranci na mai gidanki, Allah ya tabbatar da alkhairi ga wannan gwamnati da kuma al'umma gaba ɗaya, maza da mata. Muna jin daɗi ƙwarai da gaske mu ga mata sun samu daidaiton ƙwaƙwalwa ta da ƙwaƙwalensu za su cika da manufofi Kyawawa irin na addinin Musulunci, waɗanda ba abinda waɗannan manufofi suka sa a gaba sai ci gaba na bil'adama a rayuwarsa ta duniya da rayuwarsa ta lahira. Saboda haka ne nake ganin cancantar wannan maudu'i da kuka zaɓa shi ne karatun 'yan mata da iliminsu da kuma yadda hakan zai yi tasiri wajen gyaran al'umma. Karatu a wurin 'ya mace da kuma haƙƙin karantar da yarinya mace, wannan macen da take ƙarƙashin namiji a matsayin ɗiya ko take ƙarƙashin namiji a matsayin matarsa, wajibi ne akan shi wanda take ƙarƙashinsa, kuma wajibi ne a karan kanta. Neman ilimi a tsarin Musulunci wajibi ne na farilla, ba ga wani jinsi ba tare da wani jinsi ba. Dukkanmu a wajen muhimmancin neman ilimi da yin aiki da shi babu bambanci. Babban dalili akan wannan shi ne Allah Maɗaukakin Sarki wahayinsa na farko ga wannan al'umma, wanda ya shafi umarni ne ga maza da mata duka ɗaya, shi ne mu yi karatu, mu nemi ilimi. Shi ne wahayin da aka fara yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam: Bismillahir Rahmanir Rahim, اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Kai karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Shi ne iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Wannan Ubangijin naka shi ne wanda ya halicci ɗan adam daga tushen halitta, tun daga gudan jini har ya zama abin da ya zama a yanzu. Ka yi karatu, lallai Ubangijinka shi ne mafi karimci, don ya karrama ɗan adam da ilimi, wanda wannan karramawa ta sa har ya fifita shi akan mala'iku waɗanda suka riƙa bauta masa bautar da tun ba a halicci ɗan adam ba, amma Allah ya girmama shi har ya ce wa mala'iku su yi masa sujada saboda dalilin ilimi. Wannan Ubangijin naka shi ne wanda ya sanar da ɗan adam abin da ɗan adam bai sani ba, kuma ya sanar da ɗan adam ne ta hanyar alƙalami. Waɗannan ayoyi su ne ayoyin farko a Musulunci, wanda ya nuna mafi muhimmancin saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'ummarsa shi ne ilimi. Wanda ya nuna wannan ilimi da wannan saƙo bai keɓe ko bai keɓantu ga maza ba, saboda Allah cewa ya yi ikra, ka yi karatu, wanda ya haɗa namiji da mace. Sannan Allah ya ce al'insan, ɗan adam, al'insan ya haɗa da namiji da mace, ba bambanci. Don ya nuna maka muhimmancin mata a ƙarƙashin wannan aya ko waɗannan ayoyi, Allah ya saukar da ayoyin ne ga namiji, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ya ce a fara karantar da ayoyin ga mace. Shi yasa farkon wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara karantarwa a duniya mace ce, ita ce matarsa. Waɗannan ayoyi yana karɓar su ba inda ya kai su sai a kunnen matarsa, kuma a zuciyarta sai ta zama ita ce ɗalibarsa ta farko. Ashe farkon ɗalibta da karantarwa a addinin Musulunci ya mace ce, kafin aka karantar da ɗa namiji. Kafin ‘ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da abokansa da sahabbansa da dangoginsa da ɗan uwansa su koyi ilimi na Alƙur'ani, sai da matarsa ta koya. Sannan kuma a cikin wannan aya, kamar yadda babban malamin tafsiri al'allama Muhammad al-Amin ash-Shafi'i ya faɗa a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan, ya ce waɗannan ayoyi suna nuna muhimmancin ilimi ga ya mace, wanda ya bambanta tsarin Musulunci da tsari na jahiliya, waɗanda su suka ɗauki mace Kamar abar mallaka ce, yadda kake da awaki da tumaki a gidanka, haka kuma ake ƙirga arzikinka na yawan 'ya'ya mata da matan da ka aura a gidanka. Ce tsarin musulunci ba haka ba ne, ya 'yanta mata, ya fifita su, ya ɗaukaka su da daraja ta ilimi. Wannan ilimi ɗin kuma ya ce da ilimi na addini da ilimi na rayuwa. Shi yasa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan su malamai ne. Daga malamar addini kamar na Aisha, wadda Ibn Hajar ya ce malaman tarihi sun yi ittifaqi cewa ba a taɓa yin ya mace mai ilimi a duniya irin Aisha ba. A gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi wannan ilimi, inda a ce ana rage wa mace wani abu na ilimi saboda idan ilimin ta yayi yawa za ta yi ɗagawa ko za ta lalace, da Allah ba zai bari a tara mata irin wannan ilimi da har za ta zama afqahun nisa'i ala al-itlaq, kamar yadda Ibn Hajar ya ce ba. A cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai mata masu ilimi wanda ya shafi siyasa kamar Ummu Salama. Akwai mata masu ilimi na kiwon lafiya da jinya kamar na Hafsatu bintu Umar. Akwai masu ilimi na harkar tattalin arziki kamar Zainab Ummul Masakin. Don haka dukkan ɓangarori na ilimi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigar da matansa a ciki, wanda yake nuna cewa ashe ilimi falalarsa da amfaninsa da kuma umarni akan a neme shi bai takaita ba ga maza, a'a, na maza ne da mata baki ɗaya, saboda hasken wannan aya. Sannan ya tabbata a cikin hadisi wanda Ibn Majah ya rawaito, hadisi ne hasan, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce talabul ilmi fariidatun ala kulli muslim. Neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi. Malamai suka ce da aka ce muslim baya bambanta namiji da mace, kowane musulmi wajibi ne ya nemi ilimi. Saboda haka kamar yadda ya zama wajibi mutum ya kula da diyansa da matansa da iyalansa wajen gina gangan jikinsu ta hanyar ba su abinci, kiwon lafiyarsu, suturarsu, haka kuma ya zama wajibi a kansa ya kula da kiwon hankalinsu da ruhinsu ta hanyar ba su ilimi, ilimi mai amfani. Ilimi mai amfani shine ilimin da zai amfani da ɗan adam a rayuwa ta duniya ko ta lahira ko ta duka biyu. Ilimi na lahira shine ilimin sanin addini, sanin Allah, sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da sanin yadda za a bauta wa Allah da kuma yadda za a yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wajibi ne, fardu ain akan kowane musulmi da kuma kowace musulma. Sannan wajibi ne akan musulmi fardu kifaya akan su san ilimi na zamani domin su yi gogayya da zamaninsu, kuma su wakilci kansu da kansu akan ƙalubale na zamaninsu. Wannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na faɗa a baya, ya sa matansa suka waye akan ilimin daban-daban. Babu wani abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke damawa da mutane a waje wanda matansa ba sa da ta cewa a ciki. Yana karantar da mazaje addini, Nana Aisha tana karantar da mazaje addini. Yana jagorancin siyasa, amma matarsa Ummu Salama tana matsayin mai bashi shawara akan harkoki da dama na gudanar da mulki da siyasa. Yana matsayin babban malami da yake kwaɗaitar da mutanensa akan su nemi ilimi ko da ba na addini ba ne. Matarsa na Hafsa ya ce da ita, ko ya ce da wata Ashifa malamata, ya ce allimi Hafsata ruqyatan namlati kama allamti alkitaba. Ki koya wa matata na Hafsa ilimin jinyar wata cuta a wancan lokacin da ake ce mata ruqyatun namla, kamar yadda kika koya mata karatu da rubutu. Kamar yadda kuma Matarsa Zainab bintu Khuzaima aka santa a matsayin mai ƙoƙarin kasuwanci da neman na kanta, wanda kullum za ta dafa abinci, mutane da yawa suna zuwa su ci abinci a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma tana aikawa da abinci ga mutanen da suke masallaci Ahlus Sufa, irin abin da Nana Khadija a da ta kware a kai. Kwarewar Nana Khadija akan harkar tattalin arziki da kasuwanci yasa har malaman tarihi suka ce ƙarfin tattalin arzikinta a zamaninta kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta tana kan kankan da manya-manyan masu arziki a Makka, wanda ake gani kamar ma jarinta ya fi nasu. Wannan bai takaita akan kawai zallan sa'a ba, a'a, akwai kwarewa da take da ita akan tsarin business management, ta yadda har kamfanin ta yayi ƙarfin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama ma'aikaci a ƙarƙashin ta kafin ta aure shi. Kuma bayan ya aure ta, bai hana ta ci gaba da kasuwancinta ba, bai hana ta ci gaba da harkokinta ba da neman arziki, bal ma wannan arzikin nata shi ya amfanar da shi, ya amfanar da musulunci. Ta riƙe shi, ta riƙe iyalan shi, kuma ya riƙe addini da jagoranci. Wanda ya nuna muhimmancin sama wa mace dama da ba ta damar da za ta yi ilimi kuma ta samu arziki, arzikin da zai yi amfani gare ta da iyalanta. Saboda haka neman ilimi da kuma jajircewa a kai ga mata ba abu ne sabo ba, ballantana a ce za mu yi ta faɗa muhimmancinsa a yanzu. Inda ba don sanin wannan muhimmancin ba, da ba za ku taru a nan ba. Inda ba don wayewar ku a kan wannan ba, da ba za a samu jagororin mata daga cikin ku ba. Galibi ilimi ne ya haɗa ku, ilimi ne ya sa kuka ci gaba da har kuka fito ake amfanar da su bayan ta amfanar da gida da iyalanta da 'ya'yanta. Bangare na biyu na zance na shine karatu da ilimi a wurin 'ya mace yana da buƙatar waɗansu ƙa'idoji. Babu abin da ake tambaya sai man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Don haka dukkan ilimin boko da zaki sa ƴarki ko za ka sa diyarka ko ki zaki a matsayin ki na mace, kar ki bari ya danne ilimin addini. Ilimin addini shine ginshiki, shine tushe, shine kuma yake sa ilimin zamanin ma yayi albarka, kuma ya zama ilimin zamanin yayi amfani. Duk macen da ta zama jahila a addini, to komai yawan iliminta, komai yawan digirorinta, za ta iya zama kamar ba ta da amfani in dai har ita musulma ce. Saboda amfanin musulmi shine amfanin addininsa farko kafin amfanin wani abu. Saboda mu musulmi, manufar rayuwar mu mun sani ba shine rayuwar duniya ba. Manufar mu ita ce mu ci moriyar duniya domin mu nemi lahira. Duk wanda ya zama a rayuwarsa duniya kaɗai ya sa a gaba, baya wata hoɓɓasa akan abin da ya shafi lahira da saninsa, to wanda ya yi asarar zuwa duniya kuma ya zo a banza, zai koma a banza. Saboda haka ba daidai ba ne mutum ya sa diyarsa a makarantar boko tun daga nursery ko wasu ma daga pre-nursery zuwa primary. A yi nursery shekara 2 ko 3, a yi primary shekara 6, a yi sakandare shekara 6, a je jami'a shekara 4. In ka tara waɗannan shekaru sun yi yawa a cikin rayuwa ta mace, kusan rabin amfanin rayuwar da ya tafi a cikin wannan, amma a ce bata san addini a cikin waɗannan shekaru ba. Makarantar islamiyya da za a samu basis ɗin addini, shekara 3 ma ya ishe ta. Amma akwai wanda ƴarsa ko shekara 1 ba zai sa ta makarantar islamiyya ba, amma ya damu da cewa tun ba ta iya magana ba ta iya ABCD, tun ba ta iya kowane yare ba ta iya turanci, sannan tun ba ta iya komi ba ta san yadda ake rayuwa irin rayuwa ta turawa. Amma ya alamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Tun da irin wannan rayuwa da mutum ba ruwansa da harkar lahira ko tarbiyyar ruhin ƴarsa da zai gina ta akan sanin addini. Saboda haka kar ilimin boko ya danne ilimin addini. Ilimin addini shine na farko, sannan ilimin boko yake biyowa baya.
Tarbiyyar iyayenmu galibi a ƙasar Hausa, muna godiya ga Allah, yaro tun a gida yana ɗan koyon abubuwa na basics ɗin addini da sanin sallah da alwala a wurin uwarsa tun bai je makaranta ba. Sannan ya zo kuma makarantar allo da makarantar islamiyya ana haɗawa tare da boko. Wannan shi ne abin da ya dace. Sai yaro ya tashi yana gane ashe addini ma yana da muhimmanci da kima. Sannan kamar yadda zai nemi na kansa da na iyalansa a nan duniya, yana neman na kansa kuma domin saboda samun ceto a lahira. Kuma akwai wani abin da ya kamata ku fahimta: duk wanda take so ta amfani ƴarta ko wanda yake so ƴarsa ta amfani su addini ba, to ko sun yi makarantar ba za su tuna da kai ba. Saboda a cikin makarantar boko da muka yi tun daga firamare har muka gama, ba a taɓa karantar da ni wani course akan wato ethics ɗin yaro da zai zauna a cikin gidan albarka. Kuma wannan shine zai sa duk nasarar da yarinya ta ci, to za ta zo tana tuna cewa credit ɗin ga iyayenta ne, saboda ta je islamiyya an nuna mata matsayin iyayenta. In ba haka ba, a makarantar boko fundamental human rights ake koya maka, right ɗin ka kai, ya za ka yi ka kwaci haƙƙinka a wurin iyayenka ma. Kuma duk abin da ake maka a gida za ka ɗauka cewa wajibin su ne, ba fa mustahabi ba ne. Don haka in ba su yi ba kana bin su bashi. Amma addini za a nuna maka duk abin da ka yi wa iyayenka baka biya su ba. Sai a addini kaɗai ake koyar da wannan. Don haka ko don ku ku amfana da 'ya'yanku, ku sa su a makarantar addini. Sannan abu na biyu na ƙa'ida akan karatun boko da karatun zamani shi ne ku koya wa 'ya'yanku tarbiyya, domin ilimi daban, tarbiyya daban. Yarinya tana iya ta je makarantar islamiyya har ta haddace Qur'ani, amma ba ta da tarbiyya. Idan daga gida ya rushe, malamin islamiyya baya iya karantar da tarbiyya, yana ba da ilimi ne. Idan iyaye ba su taimaka wajen tarbiyyar 'ya'ya ba, ba za su taɓa samun tarbiyya ba. Sai dai kaga ana ta faɗa da malamin islamiyyan ma yana ƙoƙarin ja ta nan, iyaye suna ja ta can. Ku taimaka wajen tarbiyyar 'ya'yanku akan sensory ɗin mai 'ya'yanku suke ji, mai suke gani, ya ake mu'amala da mutane, ya ake gaisuwa, ya ake ibada, ya haƙoƙin Ubangiji, ya haƙoƙin iyaye, ya haƙoƙin 'yan uwa, ya girmama manya, ya respect wa elders, ya ya sadaka da kyautata wa na ƙasa, ya yi tausayi, ya ya haƙƙin makotaka, ya faɗan gaskiya, ya amana, ya ya adalci, ya ya cika alkawari. Wannan duk a wurin ku ake koyo. Saboda haka kar ku bar ƴaƴanku su girma su je har su kai marhalar secondary school ba su koyi tarbiyya irin wanda ta dace na basics ɗin ethics ɗin rayuwa a wurin ɗan yaro. Wannan kuma duka haƙƙi ne naku na iyaye. Wannan yana ɗaya daga cikin haƙƙoƙi na karatun boko, saboda in kika bar yarinyar ki har ta yi nisa a karatun boko ba ki koya mata tarbiyya ba, to in ta haɗa da ilimin boko kuma ba tarbiyya, wallahi farkon victim ɗin wannan matsalar shine ke uwarta ko kai ubanta. Sannan ƙa'ida ta uku ita ce duk wannan abin da mace za ta yi ya zama kuna da manufa. Kar ki sa ƴarki a makaranta ba ki san me manufar ba. Tun daga farko ku rinka ɗora ƴaƴanku akan wato abin nan, abin da ake ce career training. Yarinyar ki tun farko ta san me take so ta zama, me manufarta. Tana karatu yanzu a primary, tun daga farko ki ɗora ta akan ni ina so in yi amfani wa al'umma ne ta hanyar in zama malamin makaranta, in zama malamin asibiti, in zama jagora, in zama mai kaza, in zama economist, in zama tun daga farko. Kuma wallahi ɗaukan wannan a wurin uwa ya fi akan abin da za ta ɗauka a waje. Don haka kowane abu a musulunci ya zama akwai manufa ne, domin karatun boko ma ya halatta ne kaɗai fa in akwai manufa, domin in babu manufa babu halatta. Saboda mace asalin ta Allah ce wa karna fi buyutikunna, ku zauna a gida, sai in akwai buƙata ne zaki fita. Buƙatar ita ce manufa, manufa ce ta fito da ku nan. In ba manufa a gidan mijin ku za ku zauna. To wannan shine abin da malamai ke cewa dalilin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa bayan Allah ya saukar da wa karna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula. Umar Ibn al-Khattab, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya haɗu da matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, na Sauda. Sai ya gane ta, ce mata, "Sauda, wannan fake ce, ba an hana fita ba, me yasa zaki fito? Ke muna gane." Saboda tana da kiba. Sai ta koma ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da an saukar da ayan hijabi, amma Umar ya ce shi yana gane ni in daina fita.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata a'a, ya ce Allah ya ba ku izini an takhrujna li hawaijikunna, Allah ya ba ku izini ku riƙa fita idan akwai buƙata. Wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Sai mata suka fahimci ko da za a gane su wane ne, ba ana su fita ba, amma in akwai buƙata. Shi yasa mace ko da mijinta ya mutu tana ta kaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ta izini ce ki fita in akwai buƙata. Matar da ta zo ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa baffanta ya hana ta fita saboda tana ta kaba, ta ce kuma za ta je gona, ba wanda zai kula mata da gonarta, za ta je ta gyara, kuma tana da dabino da take sayarwa. Annabi ya ce ki je gonarki ki gyara dabino ki ki sayar, saboda za ki yi amfani kuma za ki ba da sadaka. Ashe mace ko tana ta kaba an yadda ta fitan akwai buƙata, ballantana wanda ba ta ta kaba, mijinta yana nan zai kula da ita, ‘ya'yanta suna nan, ko kuma ita ma tana matsayin ‘ya'yan ce. Wannan ya nuna dai a musulunci idan akwai manufa a fita, to ku koya ma ‘ya'yanku cewa fita akan manufa ne. Kar ki gan zaki fita haka ko ba dalili, shi yasa yarinya za ta zama gantali take, iyayenta ba san ina ta je ba, makarantar ta je ko wani wuri, biki ta je ko ta je fati ko ta je kasuwa, ba manufa kenan. To duk yarinya in za ta fita ku dora mata cewa akwai manufa a cikin fitar, ta yadda in ta gama manufar za ta dawo gida, saboda gida shine base ɗinta. Sannan abu na ƙarshe daga cikin ƙa'idojin ilimi a wurin mace shine ilimi baya hana aure. Idan aure ya zo a kowace marhala ne a aurar da yarinya, idan dai yarinya ta nuna tana son aure. Shi sa a musulunci wato ba a ƙayyade shekarun da za a yi wa yarinya aure. Shi yasa a musulunci ya halatta idan gwamnati misali ta ga ya halatta ta sa abin nan ta yi regulating din wato age limit na aure, yana iya kuma halatta a bar shi a buɗe gwargwadon buƙata. Akwai yadda za ta kai aure shekara 16, akwai yadda za ta kai aure shekara 20, akwai yadda za ka iya barin ta ta kai shekara 30 ma ba ta yi aure ba kuma baka damu ba. Akwai yadda kuma tun shekara 13 ma za ka aurar da ita, gwargwadon yaya kaga yanayin yarinyar, ya kaga yanayin halittarta, ya kaga yanayin wato farin jininta a wurin maza, ya kaga yanayin society da take ciki da vulnerability ta akan cewa tana iya fadawa hannun miyagun mutane. Wannan shi ne zai iya determine yaushe za a aurar da ita. Don haka ba a cewa sai ta gama makaranta, shi aure baya hana karatu. Duk ilimin nan da Nana Aisha ta yi, ta shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam bata wuce shekaru makarantar firamare ba, saboda shekara 9 ne. Amma a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ta kai matsayin da ta kere kowace mace a duniya a ilimi. Ashe a gidan aure ana iya ilimi. Sannan mata da yawa za ka ga mazajensu su suka yi building career su. Ya auri mace ta gama sakandare, shi ya kai ta jami'a, shi ya kai ta wane. Idan mace ta samu support din namiji, tana iya succeeding a kome ta sa sama da ma yadda za ta yi a gidan mijin, a gidan iyayenta. Mun ga misalai da yawa, muna karantarwa a jami'a. Yana ɗaya daga cikin abin da nake gawa wata ɗaliba ta ta PhD. Na ce ni ina gani kamar ku mata Allah ya sa muku albarka a karatun ku sama da mu. Na ce ni da digiri na na farko da na biyu da na uku duka sai da na gudu a Najeriya kafin na iya. Saboda ni na san da cewa in dai ina gida ina cikin harkoki, to gaskiya ba zan iya karatu yadda ya kamata ba. Dole na gudu na bar Najeriya. Amma ke kina garinku, kina gidanku, kina aure, kuma ga kina shayarwa, kuma miji yana jira da safe sai kin masa abin karyawa kin sallame shi, ƴaƴa ki musu abin karyawa ki kuma ki zo makaranta, amma ka samu yarinya ta fita da first class. Yanzu ita wannan da nake mata magana ne PhD take da shi, kuma tun tana SS3 aka mata aure. Amma yanzu lecturer ce a jami'a kuma tana PhD, kuma duk abin da ta yi dukkan record ɗin ta flying colors ne. Na ce ta yaya za a yi a ce mata aure mai ƴaƴa, yanzu ƴaƴanta suna jami'a, amma bata taɓa samun matsala ba? Na ce wallahi namiji ba zai yi haka ba. Allah yana sa muku albarka a karatunku, don kar ku hana ƴaƴanku karatu, ai kar ku hana ƴaƴanku aure wajen saboda tana karatu sai ta gama kaza sai ta gama. Wallahi akwai yara da yawa wanda tana yin aure sai ga kwakwalwar ta ƙara buɗuwa, kuma ɗan abu kaɗan da yarinya za ta karanta sai ki ga Allah ya sa ta gane saboda yadda in namiji ne. Don haka aure albarka ne da shi, kuma kar ku yarda, yana ɗaya daga cikin da za mu zo muna faɗa da ku akan karatun boko, shine a hana yarinya aure. Kuma aure kar a sa wa yarinya shekara, gwargwadon lokacin da kaga yarinya ta kai tana buƙatar aure sai ka mata aure. Mu alhamdulillahi mun dace da karatun addini ko mun dace da zamani, shi yasa kuke jin daɗin wannan. Dukkan ƴaƴana mata suna karatun boko, dukkan mata na graduate ne na aure.
Amma ni ra'ayina shine kowace yarinya, lokacin da kika ji kina so ki aure, ki zo ki gaya mu. Ko kina junior secondary school ne kika ce kina son wani, zan yi miki aure, zaki ci gaba a can. In ko kika ce ba kya buƙatar aure, ko PhD zaki gama, ba zan tilasta miki ce sai kin yi aure ba. To wannan ka'idar ya kamata ku ɗauka akan ƴaƴanku, sai ga kuna supporting ƴaƴanku gwargwadon tarbiyyarsu, daidai suka riƙe mutuncinku da mutuncin addini, gwargwadon da za ku bar su su yi karatu. Ko kuma yara, ku zama jakadu na ƙwarai akan iyayenku, kuma ku rinka ji cewa ku ɗin nan ƴaƴan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda za ku zo a ranar kiyama annabi ya alfahari da ku. Idan ba ku yi karatu mai mutunci kuma kuka tsaya kuka yi abin da ya kai ku a makaranta ba, za ku ji kunya, kuma iyayenku za su ji kunya, kuma ba za ku ji daɗin haɗuwa da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam a ranar kiyama. Waɗannan kalmomi da na faɗa, ina gani kamar zan yi kyautar sauran mintunan da suka rage. Abin da na faɗa daidai, Allah Ubangiji ya sa mana albarka a ciki. Abin da na faɗa kuskure kuma, Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lallai kun gane profesa ne ya magana yanzu ko? A lokaci kankani ya fitar mana da abubuwa muhimmai masu yawa. Your Excellency, sako ga 'ya'yanki, kin ji irin saƙon da aka yi, kuma muna kallo yadda suka nitsu sosai da sosai, musamman wasu wanda nake ga da ɗan biro haka suna rubutu. Wannan abin sha'awa ne sosai. Malam ya ja hankali kan waɗannan ƙa'idoji guda huɗu ɗin nan ne malam ta fito gaba ɗaya. Ƙa'idoji guda huɗu. Ilimin addini kafin kowane ilimi, wannan babban abu ne. Na ji daɗi a misalin da ya kawo na ƙarshe, ‘ya'yansa matan da ya faɗa, wala da suka cika wannan sharuɗan kuma duka guda biyu. Na farko, ‘ya'yan an aurar da su. Na biyu, ɗaya a cikin ‘ya'yan tana son aure, ɗaya ba ta so. Haka ne? Wacce take son ba ta gama sakandare ba ma, wacce ba ta son kuma tana ƙoƙarin gama digiri ta fara masters. Amma ita ba abin da dame ta, ba aure dame ta ba. Sai ce ke mai digiri, ki gama ki yi masters, ki yi PhD, in akwai abin da ya fi shi ma ki je, in ba kin yi magana ba, in ba na gane ba, ba ruwa na da ke. Kuma da ki gama sakandare ba, a tunda ai ga alamu, ai ba ɓata lokaci. To sai kuma coincidence, sai zo har mai digirin ba sai ya faɗo kanta lokaci guda. Sannan na biyu, abin da zan faɗa shine yaran duka sai da suka haddace Qur'ani. Kusa wani ka'ida ce ma, wallahi idan kai haka, ni na san yanzu kai sai ma na faɗa a gurin da na sani. To ba zan faɗi university ba, bari ƙyale. Wallahi akwai university da na sani, Faculty of Medicine. Wallahi, wallahi leading students ɗin ko duka mahaddatan Qur'ani. Wallahi tallahi. Abin da first batch na yanzu ne ta fara fitar da first batch nata. To duka da muka duba mutum 11, mutum takwas duka mahaddata Qur'ani. A cikin su akwai ɗalibai na guda biyu. Batch na bayan su mahaddata Qur'ani. Wannan kenan dai a nuna maka karatun Qur'ani nan za ta shi ke buɗe kai. To bari in dawo na biyu kuma. Shi kan zan kalli hadda suna. Akwai amini na Professor Rashid Abdul Ghani a Jami'ar Musulunci ta Gombe State University. Yace da kansu suka ɗan yi wani analysis. Ina ƙara ƙarfafawa da gaskata maganar malam cewa wallahi galibin 'yan first class mata matan aure ne. Galibin su matan aure ne. Saboda aure baya taɓa harkar karatu. Sai dai ina so ɗan ƙara wani abu. Akwai waɗanda suke zuwa da ɗan yaudara. Yarinyar ki bata fara university ba, cewa ni yanzu ina so a yi auren ta yanzu, a yi kaza. A tabbata an samu wani strong tattaunawa na fa za ta je ta yi karatu. Matuƙar karatun akwai manufa a ciki. Shi ma game da manufa ɗin nan, za ka ga kawai yanzu abin da muke, ta gama sakandare kawai sai dai za ta fi university. Me za ta yi? Ko me ma aka ba ta je ta yi? Ba mu da tsari. Ya dace wannan career talk, career guidance ake tattaunawa da yara. Wani lokaci ma ga abin da yarinya take buƙata ta sa a ranta, amma sai a zo a ɗan tattauna da ita, a yi shawari da iyayenta.
Al'ummar mu yanzu ba wannan abin take buƙata ba, ga abin da take buƙata. Saboda bukatuwar abu kaza, wance ki yi haƙuri ki karanto mana dan ki zo ki toshe mana wannan gap ɗin. Ba zan manta ba, akwai ɗaliba ta, Allah ya ci kanta, Allah ya yafe mata. Ina yawan ba da misali da ita. Ta nemi admission medicine, shekarar farko ba ta samu ba, shekara na biyu ba ta samu ba. Babanta sai ce aure zai mata, sai ta kawo ƙaran babanta gurina. Sai muka je wajen mahaifi, a ce mahaifi ma yana nema na ya kawo ƙaran ta cewa ta ƙi ta karɓi auren da za a mata. Sai na ce, wane, Allah ya ji kansa, shi ma ya rasu, wane, manufan da ta gaya min, ta nema sau ɗaya ba ta samu ba, ta nema na biyu ta samu, amma ba course ɗin ba, domin tana so ta zama gynae ce, likitan mata. Ta ce a garin Gombe in za a ƙirga likitocin mata ba su da yawa, kullum namiji ne an zo aihuwa zai duba mace, private part na mace namiji ne zai duba. Ta ce ita tana so ta toshe wannan gap ɗin. Na zo ne convincing mahaifi, na ce ka yi haƙuri, in ta samu admission, wallahi ta nema a Maiduguri sau biyu, ta ɗaya sau ɗaya ta dawo biyu ke ta nema, sai ta ƙara koma Maiduguri. Wannan bayan Allah kuma na san a lokacin ta haddace Qur'ani. Wallahi ta gama 400 level har ta shiga irin clinical ɗin, sai ta yi aure, ta aiki ɗanta ɗaya. Sun je Kano suna dawowa da Qur'ani da a hannunta, sun tsaya a danar, sai ta gaya mijin, ta ce, kai haƙuri fa, ni nake ɗauke ma kewa, yanzu zan karanta Qur'ani zuwa Gombe, kai haƙuri. Ya ce, la, ai yanzu dare yayi, karanta mana Qur'ani. A kogin Gombe aka suka yi accident, ita kaɗai ta rasu. Ku ga manufan da ta mutu a kai. Sai da ta je 400 level gani, ta ce ni dai yan Gombe in zama likitan mata. Wannan shine manufa da malam yake ta yi. Akwai mun taɓa tara mutane, wallahi da muka yi bincike muka ga babbar matsalar mu ma a garin Gombe ba maganar medicine, law da waye ba ne, mata da za su je su karanto Hausa. Saboda jami'ar Kashere ta yi ta neman mai PhD a Hausa rasa, har yau ina kuma suna nema Hausa. Sannan muka zo muka sha wahala muka gane guidance and counseling, muna neman ƙwararru a babin mata an rasa. To wannan professor, ina ta maimaita maganar manufa, manufa, manufa. Allah ya baka albarka. Malam yana gama sai da malamin Daura ya bashi wani irin award, suka tafa dan sabo ya isa. Wanda zan miƙa abun magana, zan miƙa wa Professor Mansur Ibrahim Sokoto, MNI, Member of the National Institute. Wannan mukamin duk professorcin mutum in ba manna masa wannan ba akwai saura. Iyaka ƙarshe a harkar shugabanci, shugabanci na gida, shugabanci na masallaci, shugabanci na makaranta, duk wani shugaba na ƙasa suna yana buƙatar irin su professor. Professor ne a hadisi. Allahu akbar. Hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, professor ne a wannan gurin. Malam masanin kwamfuta ne, ban ma karatu sa na farko a harkar technical abubuwa da suke da sauransu. Malam kuma ya yi aiki a ma'aikatu na gwamnati harkar kwamfuta da ƙere-ƙere. Sannan malam yana da littattafai masu daɗi. Ba zan manta littafinsa na ƙarshe, ni dai a sani na, wanda da ni aka gabatar da littafin bai fito ba, shine ko Zumar Masoya ne ko Zumar Soyayya ne. A nan Kaduna muka yi cikin Zaria, wanda ya tara wasu point point wajen guda 100 na harkar soyayyar mata da miji. Kuma a ƙarshe aka ce soyayya ba ta tsufa. Malam Allah ya saka masa alkhairi. Malam yana da tarihin Annabi, yana da Alkaki da Ruwan Zuma. Ka kana jin sunan littafin da yana da daɗi, Alkaki da Ruwan Zuma. Da Allah ku nemi littafin nan a karanta. Malam yana da littafi mai suna Abokin Hira. Malam yana da littafi mai suna Abin da Ya Faru a Karbala. Professor MNI, zan miƙa maka abin magana, za ka yi magana na minti 3.
To.
Minti 3.
Da nawa?
A tara da bakwai.
تلك عشرة كاملة. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، uwar gidan mai girma gwamnan jiha, Hajiya Zainab Nasare ko Nasare? Nasare ko? Na ji daga nasara ne ko? Nasarun min Allah. Diyata, ko in ce kanwata, ɗalibata, kwamishiniyar shani ilimi na bai ɗaya a jiha, Hajiya Halima Bande, mata shugabanni, jagororin al'umma da muke tare da su a nan, 'yan kwadago da comrades masu hula haka ina ganin su gefe-gefe nan da can, ‘ya'yana 'yan makaranta, sauran al'umma da muke tare da su a nan da wa'yanda saƙon ke isa gare su gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar irin wannan rana ce a shekarar bara, 29 ga watan Mayu, mutanen jihar Kebbi suka taru suna murna da sabon gwamnati da Allah ya kawo. Haka ne ko ba haka ba? Ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna, Comrade Sheikh Alhaji Malam Nasiru Idris. Yau shekara ɗaya ke, amma kamar jiya ne. Kuma kwajin abin da nake ji. Ji nake kamar jiya ne muka taru a wani fili a wancan, a wani ɓangare na jiha na Birnin Kebbi. Muna murna an kafa sabon gwamnati. Amma yau ta ci zango ɗaya daga cikin zango huɗu na wannan tenuwa. To babban darasin da ke cikin da shi ne rayuwar mu haka take. Kuma za ta wuce kamar ba a yi ba. Your Excellency, a yau ku ne bisa mulki. Kuma mai gidanki a yau duk inda aka zagaya jihar Kebbi hotonsa za a gani a makale. Amma wani lokaci kaɗan da yake tafe wannan hoton an maka shi gefe guda an kawo na wani. To me kuke son a tuna ku da shi bayan kun ɗaga daga mulki? Wannan shi ne babban abin da ya kamata ku sa cikin tunanin ku tun a yanzu. Kun ci zango ɗaya da tsawo. Mun taru mun zo Birnin Kebbi domin mu yi muku murna kun cika shekara guda. Al'ummar jihar Kebbi ta ga abin da kuka yi. Abin da muka ji da kunnen mu na faɗan alheri yana da yawa. Amma ku dage, ku riƙe sitarin. Kilomita 400 ne, an ci 100, saura nawa? 300. Sannan kyawun tafiya dawowa. Kenan kuna da kilomita wajen 700 a gaba in Allah ya so, kuma ya nufa haka muke fata. To ya kamata ku san me kuka shirya ma wannan tafiya. ‘Ya'yana mata, kan ku muka taru a wannan ɗaki, kuma alhamdulillah kun ji jawabai da bayanai masu muhimmanci game da yadda addinin nan namu na musulunci ya mutunta. Bayan a da mace ba ta kai matsayin ɗan adam ba. A da kafin shari'ar musulunci mace ba ta da kima. Farfesa Mansur Isa ya faɗa mana yadda mace take kamar ragga ko zanin atamfa, a sa sanda ake so, a cire sanda ake so, a sai wanda ake so, a yi kyauta da wanda ake so, a bayar da wanda ake so. Ba ta da wata kima ta a zo a gani. A auri ko nawa ake so, a auren ma wanda ake so, in ana so a sa kuɗi a sayar. Ka kara da duniya kafin bayyana musulunci ba inda mace take da daraja. In ka je wajen Turawa kyamanta suke. Akwai lokacin da ko abinci ba a ci tare da mace. Akwai lokacin da yadda ake turke akuya bayan gida haka ake turke mace wai saboda tana jinin al'ada. Wajen Turawa kenan. Wajen yankin Indiyawa, Idan namiji ya mutu, tare da matarsa za a turbuɗe shi. Akwai da yawa matan da suka kashe kansu don gudun azabar da za su shiga in miji ya mutu. In ka je wajen Larabawa, suna son ɗiya mace, amma so na hauka, so na jahiliya. Saboda tsananin son da yake mata, zai sa uwarta ta shirya ta, ta gyara ta, ta yi mata wanka, ta yi mata kwalliya, ya fita da ita daji. Yana gina rami, tana kakkaɓe masa ƙura, tana "Ya abati, babana ka wahala." Turbuɗe ta zai yi a cikin rami. Menene dalili? Balarabe ce uhibbu bunayyati wa wadidtu anni dafantu bunayyati fi qa'i lahdi wa ma li an tahuna alayya lakin makhafata an tazuqa dhulla ba'di fa in zawwajtuha rajulan faqiran araha 'indahu wal hammu 'indi wa in zawwajtuha rajulan ghaniyan fayaltumu khaddaha wa yasubbu jaddi sa'altu Allah ya'khudha qariban wa in kanat ahabba an-nas ilayya. Wai yana son diyarsa, amma yana burin mutuwarta. Saboda ni in ta girma ta yi aure, ko dai ta auri talaka tana can bakin ciki na nan gidan, ko ta auri mawadaci ya mare ta, ya zagi kakanta. Kuma wai idan ta girma zai yi ta yi abin kunya, don haka ma dai bari a turbuɗe ta tun ba ta girma ba. Wannan so ne ko ƙiyayya? So ne, amma irin na jahiliya. Addinin Musulunci ya zo ya karrama mace, ya ce da zarar ka haifi 'ya'ya biyu mata, ka samu lasisin shiga aljanna. Da zarar ka karrama wanda ta haife ka, kuma aljanna kana nan ƙarƙashin kafafunta. Bari in gwada ku gani, akwai wani hadisi kan wannan, wa zai kawo mini shi? Aljannatu tahta, duk ba ku san hadisin ba? Aljannatu tahta aqdamil ummahat. To su da ba su sani ba sun ma huta, dama ba hadisi ba. Kai ka san shi. Hadisin babu shi a Bukhari, babu a Muslim, babu Tirmidhi, babu a Muwatta. Hadisin kawai cikin littafin tarihi yake. Amma bari in baku da ƙwarai original wanda Imamun Nasa'i da Imamun Hakim da malamai suka ruwaito ingantacce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya zo ya ce manzo Allah yana son zuwa jihadi. Sai manzo Allah ya ce masa, kana da mahaifiya? Ya ce eh. Ya ce falzamha fa innal jannata tahta rijlaiha. Malam mai aljannatu tahta aqdamil ummahat ka zubar da wancan, ga ingantacce original. Falzamha fa innal jannata tahta rijlaiha. Kuma mai ta tare da ni ayana falzamha fa innal jannata tahta rijlaiha. Falzamha fa innal jannata tahta rijlaiha. Ka je ka zauna wurin ta kai hidimarta, aljanna na nan ƙarƙashin kafafunta. Akwai darajar da ta kai wannan? Musulunci ya ce ke a matsayin ki ɗiya mace kina da haƙƙi uku ga ɗan da kika haifa. Babansa yana da haƙƙi nawa? Wani ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, wa ya fi dacewa in bi a rayuwa? Ya ce mahaifiyarka. Sannan wa? Sannan wa? Sannan wa? Mahaifiya. Kun ga ashe addinin Musulunci kenan ya kai ta wani matsayi wanda namiji ma bai kai gare shi ba. Bari muku wata tambaya, zan gwada kwakwalwarku. Idan ka je Makka, akwai wani aiki wanda mace guda ce ta yi shi a duniya a tarihi, amma Allah ya ce duk namiji musulmi ya je yi shi. Ku faɗa min wannan aiki, mace guda ce ta yi shi a duniya. Na'am, Safa da Marwa. A to amma Safa da Marwa mata ba sa yi? Mata suna yi. Wace ce ta wannan sa'ayi? Nana Hajar. Akwai Hajaru a cikin ku? Hajarori su ɗaga hannayen su gani. Uwaye na ne, ashe kuna da yawa. To in kun lura, Hajar ta yi tafiya daga Safa zuwa ina?
Ta dawo daga Marwa zuwa, ta koma daga Safa, ta sake komawa, ta sake komawa, nawa kenan? Bakwai. Amma akwai wani rafi inda in ta zo gudu take yi, saboda darajar ta mace sai aka ce ku mata ku yi tafiya, amma za ga mata suna, maza suna ta shekawa da suna koyi da wa? Suna koyi da mace. To saboda haka addinin Musulunci ya kimanta mace, ya darajanta ta, ya mai da ita mutum. Za ka ji masu gaba da addini suna ce, to me yasa ya bata rabin gado? Da daɗewa wajen 1987 na yi tafiya cikin jirgi da wata yar jarida a Kenya daga Addis Ababa zuwa Nairobi. Ya muka ɗan taɓa fira da ita, sai take ce min, me yasa addinin ku yake ba mace rabin gado? Sai nace saboda ku a ƙasar ku ko rabin ba ta shi. Ta ce kamar kaka? Nace a saurara, yanzu in kika yi will kina da dala miliyan 1, kika ce kin bayar ga hukumar kula da karnuka ta ƙasar Ingila, akwai mai hana? Ta ce eh, wannan ai dukiya ta ce. Da ce to mu a Musulunci dan ubanki sai an raba an ba ɗanki, kuma sai an ba ɗiyarki. To addini yana kallon kowa da hidimar da ya dora masa. An haife ki an ce a kula da ki, kina kanwar shi an ce ya kula da ki, kina yar shi an ce ya kula da ki, kina uwar shi an ce ya kula da ki, kina karama a kula da ki, kina tsohuwa a kula da ki. Kuma a baki abin da za a bashi, ya baki sadaki, ya baki gida, ya baki abinci, ya nemo maki, ya kula da lafiyar ki da tsaron mutuncinki, ya baki ilimi, kayan tsafta da na kwalliya da na gida da komai nasa ne, sannan ba ku abu ɗaya. To amma mu lura akwai inda addinin Musulunci ya ce idan kika karanta kul huwallahu Allah zai baki rabin ladan da namiji zai karanta. Idan muka tada sallah, namiji ya azhar, mace ta yi azhar, ladan su ta bambanta? Sallati innal muslimina wal mu'minina wal qanitina was sadiqina was sabirina wal khashi'ina wal mutasaddiqina was sa'imina wal hafizina furujahum والذاكرين الله كثيرا gaba ɗayan mu a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Saboda babu wanda ya darajar ta mace kamar wa? Kamar addinin Musulunci. Za mu ɗauko a tarihi. To a tarihin Annabi Musa alaihi salatu wassalam ba faɗi wata gudunmawar da mahaifin shi ya bayar ba, amma an faɗi mahaifin shi da yadda ta haife shi, da yadda ta yi tsoro a kan shi, da yadda Allah madaukakin sarki ya mata wahayi ga yadda za ta yi da shi. Aka faɗi ƙanwar shi da yadda ta bibi labarin shi, aka faɗi uwar ɗakin shi Asiya matar Fir'aun. Duk za ka ga duk a rayuwarsa mata ne suka taka rawa har ya zamo ne, har ya zamo annabi Allah. In ka zo tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an faɗi wanda ta haife shi, da wanda ta ɗauke shi, da wanda ta shayar da shi nono, da wanda ta yi renon shi, har aka zo ga wanda ya fara soyayya da ita, kuma ta zama uwar ɗakinsa, kuma ta zamo ita ce babbar abokiyar rayuwarsa, kuma addinin nan ya kafu da ita da dukiyarta. Your Excellency, wayannan 'ya'yan naki ki dage a kansu, ki musu gata a wannan lokaci da Allah ya baki. Abu uku za ki yi musu: ki tsaye a ba su ilimi, ki yi tsaye a koya musu sana'o'i. Da yawan aurarwakin da suke mutuwa, mun lura rashin jigo ne. Mace na gida ka kan komai na ta dogara ga miji, ba wata sana'a da ta iya, ba wani skill, wata basira da take amfani da ita, ba inda naira 20 ke shigo ta. Saboda haka nan take namiji sai ya gundura da ita. So ku haɗa musu ilimi da sana'o'i wanda suka dace da su. Sannan na uku, ku karantar da su zamantakewar aure. Kamar yadda Farfesa Musa ya faɗi, ƙanina ya ƙara bayani, babu abin da za ka yi wa mace Rayuwarta ta inganta in baka zauna da ta gidan miji. Duk iliminki, duk matsayinki, duk kuɗinki, in baki gidan aure, sunan ki warin takalmi. Yana tafiya? Baya tafiya. Da Excellency, ina da labarin ƙoƙarin da kike ta yi a birni da ƙauye, amma don Allah ki ƙara. Your Honorable Commissioner, na san gudunmuwar da kike bata, amma a matsayina na malamin ki ina baki shawara, don Allah ki ƙara. Ku ƙara shiga ƙauyuka, ku shiga dazuka, ku kafa kwamitoci, a shiga a rugagen hillani da tungaye tsakanin gonaki da bukkoki tsakanin kuyin shimka, duk inda bayan Allah suka ilmantar da su. Akwai musu ibada, akwai musu rayuwa. Your Excellency, a jihar Kebbi ya kamata abinda gwamnatocin baya suka kasa yi na raya nomadic education a raya shi, domin rashin ba waɗancan bayan Allah ilimi nagartacce, na ga kuna wasu wataƙila rana ana yi ban sani ba. To don Allah a ƙara kuma a ci gaba. Bayan Excellency, a shigar da a yi ƙoƙari a samar da security ga makarantun 'ya'ya mata, domin uwaye su samu nutsuwar kai su su yi karatu. Daga ƙarshe, babu shakka mun sha wahala, ko in ce muna shan wahala wajen gyaran auren raki. Yau da alƙali da liman da malam da mai anguwa, kullum case ɗin aure da ke gaban su bai kirguwa. Don haka ina baki shawarar, bisa ga himmar da naga kike da ita, ku kafa kwamitin sulhu na ma'aurata, ku jawo dattijai daga cikin mata masu hankali da basira. Babu laifi ku shigar da wasu daga cikin malamai waɗanda su ma za su yi tasiri, su jagoranci abin, su kuma ba da fatawoyi domin a ci nasara. Malam ya ce min lokacin da ya bani bakwai a tara da uku sun ƙare, wataƙila har da wasu uku ya ƙara ne. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Allah ya muku albarka ‘ya'yana. Allah ya sa makaratun ku albarka. Allah ya kai ku gidajen aure cikin mutunci. Allah ya ba ku mazaje na gari masu son ku, masu ƙaunar ku, masu darjanta ku, masu kyautata mu iyayenku da iyalanku. Wannan mulki da aka fara shekara ɗaya, Allah ya sa a kammala shekara 3 lafiya cikin aminci, mutane suna son barka, sannan in an tafi a dawo, sannan daga nan in aka cira kuma to a yi gaba a je sama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir ɗin bai yi ba. Ku ƙara ɗaya. Shi ne an yi wuce. To, ni ku kar kowa ya yi ne kabbara na kan kowa ya Allahu Akbar. To, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yana ta can, amma ni bari in yi wa yayana fatan alkhairi a saƙonin da ya isar.